إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wanda muke a magana a kai yanzu, a koda yaushe mun sha magana cewa a nan abin da ake muna, cin kashin da ake muna a wannan ƙasar ya yawa. Mun sha faɗa tun kafin wannan gwamnati, kuma mun a ƙarshe mun mai da laifin namu. Magana aiki, sai ka ga mutane, mutum shine shugaban ma'aikata amma figurehead ne kawai, bai da wani fa'ida. Abubuwan da ake yi ƙarƙashin ma'aikatar shi ko oho ko in kula. Shi da in ya samu, da shi da 'ya'yan shi da matar shi da 'ya'yan uwan matar shi, shikenan, go hell to everybody. Don haka yanzu abin da muke kira, mun kula da cewa da yawa parastatals ɗin gwamnati akwai wanda suke manya mutanenmu, mutanen arewa, musamman musulmi. Amma da yawa za a ɗauki aiki, amma ko da ake fitowa aiki sai ka ga cewa mutanenmu, wannan abin da yake a ƙa'ida ta constitution cewa a bi character provision, wanda constitutional provision ne, sai a ƙibi, sai a fito a ce wai on merit, kuma ƙarya ne, babu wani abu on merit. Su wa'annan sun sai da suke taimaka mutane su in jarabawa ce za a yi, da wanda suke gaya ma abubuwan da wanda suke ƙara mamaki sun sani, sai a ce ma to on merit is unconstitutional. Abin da yake constitutional, doka, tsari na constitution shine bin fair character. Kuma ko on merit aka yi, mutane mu suna iyawa. Don haka yanzu ba ku misali da wai da aka ce, ban tabbata ba, don't quote me, da aka ce yanzu aikin nan da aka za a ɗauka a NNPC, wajen over 1 million mutane sun yi apply. Cikin wannan miliyan ɗin aka kira mutum 60,000 suka zo suka rubuta aptitude test. Cikin mutum 60,000 ɗin nan an kira mutane wajen 6,000 su zo su yi interview. Cikin 6,000 ɗin nan ana buƙatar 1000 plus. To wannan 1000 idan ka raba shi zuwa 36, 37 including Abuja, kila za ka samu 25 zuwa 30 ko abin da ya kama da haka. To wannan yanzu ko state inda suke baya-baya, irin jiha ta Sokoto da irin Yobe, ko haƙuri, Sokoto na fara cewa, Yobe da Yobe da Kebbi da Zamfara, kowane su akalla wanda suka yi apply sun kai mutum 1,000. Cikin 1,000 ɗin nan duk ba a samu mutum 30 wanda zai iya cin jarabawa on merit. Ba wai ya fito ba, ina so in ba ku abin ne dalla dalla ku gane. Don haka muna kira tun daga shugaban wannan ma'aikata har ƙasa su ji tsoron Allah, su wa mutane su al'umma aiki. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, muna kira ga gwamnoninmu su kuma. Akwai lokacin da muka ɗauka, na kira team ɗina, muka tafi wajen wani babban ma'aikaci wanda yana kula da wannan al'amarin na kula da ɗauka aiki. Yake gaya mana cewa ko mun yi ƙoƙarin mu, malam, mu abin da ya kamata kawai mu duba shi an yi adalci, ko wace state an bata abin nan. Amma inda aiki yake ga state ɗin, 'yan state ɗin suke zuwa su samu indigene ma waɗanda ba 'yan state ɗin ba. Da yawa yanzu state ɗin, yanzu misali, duk wani wanda yake daga ɗan shekara 30 zuwa sama, ƙarya yake yi ce ban san shi ba, ɗan garin. Amma sai ka zo wani a ce ma ɗan gari kaza ne, ƙarya ne, ya samu indigene. Wani local government, akwai wani local government da ake ce ma Kebbe a Sokoto, wani bai taɓa sanin ma hanyar Sokoto ba, yanzu gashi da indigene ɗin Sokoto har ya zama babba. Don haka ashe ya kamata masu mulkin mu ku zo ku daddage duk wannan, duk aikin da za a yi da na NNPC da na ko ina, ku tsaya. Duk wanda aka ce a kawo muku list, ba ku ce a baku ba, ku karɓi sunaye, a yi verifying ɗin duk wanda ya ce kafin a yi releasing ɗin offer. Wannan shi yasa muka rubuta leta 30, sorry, state ɗin arewa 19, amma mun ɗebe wasu state uku, sun zama nawa? To su.
Ne letocin gwamnonin nan muke son mu aika musu bayani akan wannan. Kowace state ba mu abin nan, duk aikin da za a ɗauka, musamman wannan parastatal ɗin, waɗanda ake cin first class parastatal ɗin, su sa ido, su gaya ma ma'aikatun head of parastatals ɗin, duk wanda kafin ku yi releasing ku ba mu sunaye, mu yi verifying. In an abin nan, in ba ku yi, wallahi Allah zai tambaye ku. Dan shi ne kake ganin mutanenmu da shugabannin ba su da kishi. Yanzu misali, duk bankunanmu, yanzu muna da banki ya kai 20, amma a kowace state duk wani banki da kake abin nan ba mutanenmu ba ne. Kuma gwamnonin ba su cewa ba su san yadda ake ba, dan saboda sun san yadda ake yi akai account. Za mu ba ku account din, amma a zo a abin nan, amma ba su san za mu ba ku account ba. Amma me yasa a cikin bankin nan duka babu 'yan jihata? Wallahi babu ruwan shi, bai kula ba. Amma da yanzu gwamnoni za su yi tsaye, duk manajan banki ka zo da wata yan kusa haka suka dubara, sai a sa ɗan jihar ka shine kawai head. In Gombe kake, sai a sa manajan banki ɗan Gombe, duk saura to sai a sa mu masu ƙaramin short nika mata kuma masu kyau, sai a taya abin nan. Wallahi duk offer da aka jira baka abin nan, kana abin nan, wallahi yes. Yayin da kai kana dubin kuɗi, to da za ka ce to za mu ba ku account na wani ne, babban account na jiha, eh, kowane iri dai ne, za mu baka account ɗinmu wanda biliyan kaza za su zama, amma muna son a bankin alal akalla mu ga ɗan in ga ɗan jiha ta su ne suke aiki. Don mi da ba su tunda business ne, kuma business cuɗanni in cuɗanye ka ne, magana ce ta ka bani in baka, bani in baka, suna wani kamfani, ko ba haka ba? To don haka muna kira na farko dai, ni personally ina da gwamnonin da zan iya kai musu hannu da hannu cikin wannan state din, bayan uku din da muka cire na arewa, ba zan faɗe su nan ba. Duk wanda ya sani wannan jihadi ne, za ka iya kai ma gwamna, ba wai through proxy ba, za ka kai mashi hannu da hannu, ka ba shi, ka ce ga takarda ta kira ga cewa ga abubuwan da ake ciki, muna kiran ga aikin da za ka yi muna. Kwanan nan kuma ma za a hidda employment na NNPC wanda 'yan jihar ka sun yi, kuma wannan kai ka taimaka ma addini, ka taimaka ma arewa, ka taimaka ma al'ummar ka, ga ta zan abin nan. Duk wanda ya san shi na da direct da wani gwamna, shi zo mu bashi. Ni ka ina da direct da gwamna biyar, gane ko? Mu zo mu bashi, jihadi ne zai yi. Cikin wannan, cikin 16 da muka ce, na ɗaya biyar, saura nawa? To 11 da za ka kai. Ni kaɗai ƙarin kai na zan kai ma gwamna 10, abin nan biyar. To don haka muna kira ga gare ku. Akwai kuma wanda muka rubuta ma application letter, akwai wanda zai karɓa, na kira shi, wanda shi ma yana kula da harkar aiki. Za mu je da team ɗina mu je mu gan shi. To wannan shine aikin da muke so. Duk wanda yake da, ba wai na san wane ba, a'a, na san wane shi ma abokin shi ne, sun yi firamare tare da gwamna, a'a, kai muka so in kayi firamare, in ba kai firamare ya haƙuri. Mun gane ko? To wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Duk wanda ke abin nan ya zo ya same ni, ga sunan abin nan, sai ya kai mashi. In kai wallahi kila ma ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da yawa mutum yake yin wani dan ƙaramin aiki, wallahi bai sani ba, ashe shine zai sa shi aljanna. Ashe kai duk baka sani ba, duk aikin da kake, duk wani abin da kake, ashe wai takardar da kai aka ɗauki wani ɗan talaka on merit aka ɗauke shi, yanzu an ɗauke shi ya tafi ya aure wata ɗiyar talaka, an haifi wani mahar da shi alƙur'ani, kuma ya zama breadwinner na gidansu. Yanzu duk kai ne sanadi fa, kana can cikin kabari kai kamisho yana ta kai maka. To abin da muke so kenan, Allah ya sa mu dace.